Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da asuba, safe Juma'a. Ina gaida duk musulmi na duniya gaba ɗaya. Ina muku fatan alkhairi, kuma ina gaida ku, ku da kuke wannan ƙoƙarin kuna ɗora audio kan mutane da sauran bidiyo kan da mutane suka yi kuna wallafawa. Mutane suna saurari, yayi daidai. Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya biya. Ni ma ina so in ɗan tsokaci kaɗan ne bisa da ƙasa ta jamhuriyar Nijar, wanda ta samu kanta a cikin wannan yanayi. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode Allah subhanahu wa ta'ala. Kasan duk kunci na duniya, idan wani ne ke so ya saka da shi, ba Allah ba ne ke so ya saka shi, kar ka samu damuwa. Ba abin da mutumin zai iya yi maka, matsayin dai ka yi haƙuri. Insha Allahu jarabawa ce wannan ƙasar Nijar ta samu, kuma jarabawa da za ta zama mata alkhairi ne ga mutanen ƙasa gaba ɗaya. Kuma sauran 'yan uwa waɗannan na Nijar wanda suka tsallake suna wasu ƙasashe da wasu suna cikin gida, ya kamata su maido hankalinsu su gane abin ya canza. Allah ne kuma ke canza. Dama Allah ce ni ne mudabbar zamani, ni nake juyar da zamani. Kenan can da lokacin da suke bisa mulki, Allah ya ba su mulki, sun riƙe suna abin da suka ga dama. Yau Allah ya ce na amshi, na ba wasu. Sai in suna da tunani, suna da hankali, sai su dawo su haɗa kansu ga wurin nan wanda Allah ba su masu tafiyar da lokacinsu. Su ma ba dawama za su yi bisa gurin ba, su ma gusawa za su yi. Au fa a ƙyale su su yi ta yin mulkin ma za su mutu. Ka gani, dole an canza. Mulki na Allah ne bai karewa. Kenan in suna da hankali, in ba don su suna da jahilci ba. Matsalar 'yan mulki wanda aka amshewa mulki daga hannunsu, dukkan su mafi akasarin su jahilai ne, ba su da ilimi. Ilimin boko ne suke gani sun yi shi, ko nan ba ilimi ba ne na zahiriya. Ilimi ne na zahiriya, amma ba ilimi ba ne wanda zai nuna maka matsayinka a gurin Allah. Ba don komai na da wannan magana ba, an kalli sahi kafin 'yan mulkin tarayya ɗin nan da kake gani, daga tin president ɗinsu babban su Muhammadu Isu har zauwa wannan da aka hauda aka amshi a mulkin da sauransu, duka jahilai ne wajen Alkur'ani da hadisi. Kafkin su rankata kaf, da manyan da ƙanana, duka jahilai ne. Kuma suka ɗauki malamai, suka duba, suka ɗauki malamai marasa jin tsoron Allah, wanda su ma da su da su ɗaya ne, dan daman dukiya ce suke so. Sai suka zo suka sa su a cikin malamta su, hagum da daman ɗinsu su ne malamansu. Abin da suke so, in suka zo suka tambayi malaman su, za su zo su kawo musu wannan ra'ayin cewa Allah ya ce kaza. Ko da ayar da hadisin ba daidai da maganar da za su faɗi ba, sai sun fasarta shi a hakan. Kenan yau ya kamata duk abin da mutum zai yi, shugaba ya ji tsoron Allah. Wannan mulkin karewa zai kuma zai haɗu da Allah. Ko da yake Faransawa sun ture musu Allah gaba ɗaya, sun raba su da Allah farko kenan. Da suka raba su Allah, suka nuna su suke ba da mulkin, ba Allah ke ba da shi, suka dogara da hakan. Wannan shine babban matsalar su. Kuma jahilci na addinin musulunci ne suka jahilta, wanda yake wanda zai iya halaka su duniyar lahira za su taɓe. Domin yanzu ba ga duniyar ta kubce ba, duniyar ta kubce musu, kuma lahira za su je su riske abin da suka shuka in ba su nemi suka nemi gafarar mutanen Nijar ba. Allah ya sanya mutanen su da imani, mutanen Nijar su yahe musu. Wallahi tallahi sun riske Allah cikin baƙin ciki, sun dawwama cikin masifa kenan. Saboda zaluncin da suka yi wa mutane, kashe mutanen da suka yi baggiyar basaba, da sojoji da farar fula da mata da yara suka kashe a cikin mulkin su na shekara 12 da wani abu, wallahi sun haɗu da fushin Allah ta'ala. Saboda jahilci matsala ne. Na taɓa ji wasu malaman su cikin malaman su suka zo suka karantawa Bazoum wata aya, wanda ayan ma ba abin da ya kawo ya abin da ake bayani akai ba, aya ba ta bayani bisa haka nan. Lokacin da ya magana cewa ai talauci ne, aihuwar da ake a Nijar ita ce ta sa talauci, har suka kawo mishi ayan nan ta cikin Suratul Baqara, wa in kifutumu alla ta'budu, wa in kifutumu alla ta'budu fawahidatan wa ma malakatan manuku. To wanga abin da suka karanta mashi, shi da suka karanta mashi, matsayin magana tashi ba nan ba take. Da aka ce ku armi Mataye daga ɗaya zuwa huɗu, in za ku yi adalci, in ba za ku yi adalci ba aka ce to ku armi guda ɗaya, ko kuma ɗayan ma in baka da ƙarfi ka armi baiwa aka ce. To me ya ka magana aihuwa da aka ce a armi wannan? An yi musu magana aihuwa? Ba musu magana aihuwa ba, ba a ka musu magana aihuwa ba, ba a ka musu magana aihuwa ba. Domin adalcin daban, magana aihuwar daban. Kaga a nan gurin sai suka zo shi ya dogara da wannan, suka rubuta mishi ya kawo wannan aya dan a ce shi ma malami ne, ya san wani abu, Allah ma ya ce haka. Bai kamata ma abin da zai kawo hatsaniya ko da ka sani a cikin musulunci ka kawo shi dan a tada hankali. Abin da yake kawo matsaloli kenan ga malamai yanzu, su yi karatun hujjoji kalilan su zo su dinga bayyana wannan hujjojin kuma ba su san abin da ya kunsa gaba ba. Wannan kuma matsala ne. Ba a yi karatu don hujja ba, an so ana son karatun addinin musulunci ka yi shi saboda Allah. Duk inda kaga zaka zo ka iske wannan abin in ka faɗe shi zai kawo matsala, zai kawo kashe-kashe da tashin hankali ma kaka kawo shi. Ka gani? Adalci daban, magana tara 'ya'ya daban. Na ji wani malamin sai yana neman kare shi, yana cewa ai an ce in ba za ka ciyar da su ba, za ka yi shayar da su ba. Ai ba ta kawo magana ciyarwa da shayarwa ba, aihuwa aka ce kawai ku yi. Waccan magana ta farko, wannan kuma abin da ya kawo aka ce adalci za ka, in ba za ka iya baka da ƙarfi ma ka tsaya a haka nan. Sun yi so daman su kasan a tsaya a haka nan din kan mutum ya armi. Kuma na tabbata daga cikinsu da suka kawo na ayi ranka takafkin su, in ba su yi armi sun tai sun yi zina, in ba su yi armi ba sai sun tai sun yi zina. To arman daman da aka ce rinka yi shi dan saboda ka karewa kanka zina. Kenan su adi a gurin su ka kai ta zina, babu abin da ya dame su. A'a, ai ko ba a yi aure ba sai an aihe su, tunda ana tafiya ana aihuwa. Yanzu kafin ka je a ce mace ta aihu ta armi, in ka bincika a cikin gidajen mace nawa ta aihu wanda babu armi, ba su lissafi wannan, su bai dame su ba. In dai za a yi ƴaƴan babu armi ma ba ta dame su ba, amma a yi arman ne ba su kamna a yi. Ubangiji Allah ya sa mu gane, Allah ya tsare mu kawai za a ci.